Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na kasuwancin zamani. Kamar yadda muka saba a kowane mako, mukan ɗauki harkoki na kasuwanci daban-daban ko kuma sana'o'i daban-daban da ake gudanarwa a faɗin duniya. Wani lokacin ma shirin mukan gayyato bako domin mu tattauna da shi akan irin sana'a ko kuma kasuwancin da yake gudanarwa, domin mu ji yadda ya fara da kuma yadda zai ba da shawara matasanmu domin su ma su kasance masu dogaro da kansu. Masu kallo da sauraro, sunana Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan lokaci za mu tattauna ne da Jamilu Ibrahim, wanda aka fi sani da suna Osi, guda ne cikin masu sana'ar POS, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke dillancin motoci a nan babban birnin tarayya Abuja, wanda za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi sana'ar sa, yadda ya fara da kuma kawo yanzu a halin da muke ciki. Malam Jamilu, barkanka da shigowa gidan talabijin na Tozali da farko.
Barka dai.
To madalla, ni da masu kallo da zaman sauraro za mu so mu dan fara jin tarihinka. Wani ne Osi?
To da farko dai sunana Jamilu Ibrahim. Mafi yawancin mutane wayanda suka sani suna kira da Jamilu Osi. Asalin sunan Jamilu Osi, zan iya cewa wani malami ne a karatun firamare da ake muna firamare 2 zuwa 3 haka. So sai ya kasance wani rana mun yi latti. Kasan ɗan makaranta ba ka raba shi da shiririta a da ce na firamare hakan. So da aka zo irin sai aka ɗauki sunaye na wayanda suka zo makara kenan. So ko da aka zo suna na Jamilu Ibrahim, sai ce kash, ana tuna mai da wani abokin shi ana kiran shi Jamilu Ibrahim Osi. So daga nan sai suna ya bi ni, kasan suna. So amma sunan ya hi ƙarfi ne wajen wasan ball gaskiya. Don mafi yawancin mutane suna ɗaukan irin azabatan da mutane da nike a filin wasa, sai suka ɗauka irin wannan abun ne yasa ake kirana da suna Osi.
Kasan Osi ya ɗan ɗauki bal a zura maka ta tsakanin kafafuwan.
Ka gane kenan. Yawa. To a taƙaice dai ni haifafen ɗan Rijau Local Government ne a jihar Niger State. An haife ni a 10 ga watan 5 1987. Na shiga firamare ɗina, na fara karatun firamare daga 1992 zuwa 98. Dan na shiga secondary school ɗina 99 zuwa 2004 na gama. Na yi government secondary school Rijau, sannan na yi Central Primary School duka a Rijau. So daga nan sai gwagwarmaya na rayuwa. A gaskiya dai tun muna ƙauye, a yarantar namu na ƙauye gaskiya ba mu zauna ba. Saboda iyayenmu ba su bamu mun zauna ba. Sukan mana faɗan karatu da kuma neman na kai, kakka zama mashirici haka nan. Saboda mun taso mu kamar mu biyar ne, amma muna da abokanai da yawa. Amma a gida akwai irin SK, akwai Safiyanu, shi ana ce mai Cin Osi, akwai marigayi Allah ji ran shi Kabiru, ƙanina ne, akwai Salisu. So haka muka taso. So amma in muka je makaranta muka dawo, tun muna sai da ruwa irin na gwangwani na masu arwalla ranar Juma'a. Daga nan har muka ɗan samu ɗan jari na kanmu, in mun je makaranta mun dawo za mu je irin kasuwannin ƙauye da ke kusa da garuruwan mu.
kusa da garuruwan
Muna sayan kaji ko awaki. Ka sayi a baka riban ₦5, ₦10. So bayan haka nan tun dai daga tasowar mu da yake muna da irin wannan abu a rayuwa haka, ka san kana so ka nema naka ɗin, kar ka zama kana jiran sai an zo an baka. So da muka ƙare gaskiya mun yi yunƙurin mu je makaranta na gaba. To amma dai gaskiya Allah bai ƙaddara ba. To sai ya kasance zaman daga nan sai aka rarrabu. Wasu suka wuce, wani kamar irin SK ya wuto Abuja. Saboda shi ya fara da ɗinkin tailoring ne. Daga ɗinki kuma dai wasu abubuwa na rayuwa kawai aka ci gaba. So ni kuma daga nan sai na wuto Abuja. Da na zo Abuja na fara daga wankin mota ne. Daga wankin mota na koma ina irin sale manager na wata mata, ba ma 'yan Najeriya ba ne. Tana kawo kaya daga ƙasashen waje irin na Senegal haka, Senegalese haka nan. Dan daga nan na koma tuƙin taxi. Dan daga taxi na fara da wata company ana kiranta Globe Cab Services a nan Abuja. Na fara daga matakin driver har na kai matsayin maintenance manager na wannan company. Maintenance manager kamar wanda ke kula da Direbobi da motoci.
Da gyaran su da
Da gyaran su, saboda in mota ya lalace ni ne za a ba report. Ni zan yi gathering ɗin komai, in san me ya damuwa, then in san menene za mu yi. Dan daga nan ni kuma sai daga nan tebur na zan yi step na gaba. Mu nemi abin da muke buƙata, sai a bayar a ba mu, sai in tura direba wajen makanike mu da yake ma da makanike. Amma ni ne wanda zai magana da makanike, ni ne wanda ke magana da CEO gaba ɗaya. Dan direbobi kuma ni da ni suke magana, ni suke ba report. So daga nan ana cikin haka, ka san sha'anin rayuwa da kwaɗai. Sai na ga ina so in zama independent, ni ma in zama cewa ni ma Gashin kaina, wani ya zo ni ma ya karu ta da irin abubuwan da na koyo.
kana cin gashin kanka.
So a wannan lokacin sai na zauna ne ta tunani me ya kamata in fara. Abin da nake da shi a hannuna ba zai bani in yi irin kasuwancin da nake so in yi ba. So a lokacin ina da wata mota Civic, irin 99 hakan na Civic, Honda Civic. Sai na saida ta. So kafin da in saida ita, ka san shi sana'a kafin ka shige shi yana da kyau ka san shi. Ko ba gaskiya ba? So sai kasance akwai wani abokina da yake POS. Sai ina zuwa ina ɗan ganin yadda ake yi, yadda sana'an yake. Saboda ka ga in na shige shi kai tsaye haka nan ban je na koya ba, zan sha wahala.
Sha wahala.
Ko ba gaskiya ba? So da na ga na gane, sai na je banki na register a matsayin agent da Access Bank. Na nemi wani irin requirement suke nema in mutum yana so ya yi. So sai na je na same su, suka gaya min komai, sai na ce to shikenan. Lokacin da na haɗa wannan abubuwa na zo na ce masu I'm ready. Sai na applying, akwai mashin da suke bayarwa. Sai na applying. Da na applying, mashin ɗin ya fito. Ita wannan motar da nake da ita sai na sai da ita. Da na sai da ita sai na kawai na samu ɗan wani wuri wanda wani canopy ne ma a wajen wasu masu sai da motoci. Sai na zauna ciki ana ɗan yin transaction. Ina ganin zan iya tunawa na fara sana'ar nan da kamar naira 250,000 ne na POS ɗin.
Eh, a lokacin nawa ka sai da motar kenan?
A lokacin na sai da motar nan kamar naira 450,000 a lokacin.
Eh, amma baka ɗauki kuɗin gabaki ɗaya ka zuba
Ban ɗauki kuɗin gabaki ɗaya na zuba ba, saboda ka san shi sana'a kasuwanci yana buƙatan kula. Ka san da abun da ka fara, sannan ba a kan dai zura ƙarfi gaba ɗaya. To kaga na aje wasu a gehe. In case ka san shi sha'ani kasuwa dama dole ne akwai risk. Kuma dole sai ka ɗauke shi a matsayin abokin tafiya. In ka ce kai ba za ka ɗauke shi ba ko kuma ba ka damu da shi ba, to za ka sha wahala. Saboda akwai lokacin da za ka ga ka samu wani wuri kuma ka faɗi. To kaga dole za ka aje wani abu, lokacin da ka ɗan faɗi wani abun zai ɗan yi supporting ɗinka ta nan gehe.
Ka, eh. A wancan lokaci da ka fara, misali, ya yanayin transaction ɗin, hada-hadar yake tsakaninka? Kana iya samu biyu, uku ko kuma aƙalla misali in za ka kwatanta?
Eh to gaskiya a lokacin har yanzu ni a shagona nakan ɗauki record dama. Ina da record book. Duk transaction ɗin da aka yi nakan rubuta. So wannan in na tashi irin charges ɗin na goron da muke karɓa. So in na tashi nan ne nake gane mai na samu, sannan mai na kashe. Sai in haɗa. Yau in kama a ce kamar yadda na ce ma na fara 250,000. In na tashi na gana da 252,000, kaga 2,000 ya zo, babu abincin da na ci. Kaga na san na samu 2,000. To haka, so kaga cajin lokacin irin naira 100, 200, har 1,000 za ka iya cajin wani. It depend da yanayin irin transaction ɗin da ya zo ku kai.
Misali a wancan lokaci da ka fara, kamar so nawa kake a lissafi da kai a kullum?
Lissafi?
Na transaction ɗin nufi na so nawa ake a kullum misali?
A kullum? Ina iya ce maka a kullum a farko farko dai, a kullum za ka iya samun kamar mutum 20 ko 30.
Yanzu fa?
Yanzu gaskiya ba zan iya lissafa maka ba. Wani lokaci in na je na dubi record book na, zan ga wani lokaci kamar mutane 100 da wani abu sun zo sun yi attending shagona.
Wato idan na fahimce kenan, kaga da a Najeriya ana cewa akwai kasuwancin da suka durƙushe saboda matsin tattalin arzikin nan da ake fama da shi. Ku kenan masu POS a kasuwancin ma ƙara bunƙasa yake nan.
Eh to, ka san yanda sha'ani na kasuwa yake. Kaga wani charges ɗin da kake yi da kuma irin mu'amala da kake da mutane zai iya kawo maka mutanen da ba ka yi tsammani ba. Wani zai iya turo maka wani saboda irin kyakkyawan mu'amala da kake da shi. Kaga yanzu ni bani ma zama saboda na fi ƙarfi ta wurin sana'ar mota. So amma ina wajen sana'ar motan zan iya ansa kira kaman 10 a rana.
Na mutane ne wanda suka san sana'ar da nake kenan. Za su ce abu kaza nake so mu yi. Wani lokaci ma ina can wurin sana'a na da nake yi, saboda ina da irin babban account ɗin nan wanda yake na transaction ne. To wani zai yi irin sana'an shi na mota, saboda ya san ni POS nake, zai kira ni in kamar na je na karɓo mota, misali na karɓo mota wurinka, ka bani farashi. In na je wurin saida ta na ɗaura abun da na ɗaura, to in ban son abun nan ya zo direct to kai. Ka gane? Don kada mu samu matsala. Kila ɗan ka san zuciya da sheɗan. To irin kila ɗan abun da na ɗaura zai iya tsone ma idanu. Sai a ga kawai baka son ka sake mini kuɗin. To sai in yi amfani da account ɗin kaman SK ko wani mai POS, sai a sa kuɗin direct, sai in ce mai to ga account na tura ma, tura mini kaza, sauran ka riƙe min.
Na POS ɗin, eh.
To ka ga ɗan nan wurin za ka ga aƙalla a lalace yanzu misali ina lissafi shagon kaman kowane rana a lalace zai iya ajiye min 5,000.
A kullum kenan.
A kullum.
Bayan an ci an sha an yi komai da komai.
In an ci an sha za a iya aje 5,000, 3,000, 4,000.
Eh.
It depend yanda kasuwan ya zo.
Amma menene ƙalubalen da yake tattare da wannan sana'a?
Eh to ƙalubale na farko shine kula. Dole sai an buɗe idanu. Saboda akwai mutanen da yake duk abun da kake yi yau da kullum akwai wanda yake kullum neman sa'an ka suke yi. Abun da ya sa na ce neman sa'a, wani zai iya zuwa zai baka kati cire mini kaza. Kafin abun wani zai zo in yayi approve, wani zai iya fail kawai sai ya hita wurin gaba ɗaya. Sai ce na cire kaza gashi ba ni kaza ne. So ka gan baka tsaya kai a matsayin ka an miƙo ma mashin baka tsaya ka duba history na transaction ɗin ka ga menene ya faru ba, ba za ka iya ganewa ba. To a wannan in baka kula gaskiya kullum short za ka dinga samu, za ka yi ta ganin abun yana zuwa ba. Sannan akwai wanda yake kullum za su zo su burin su su yaudare ka. Ka gane? Sannan shawarar da zan ba masu irin wannan sana'a 'yan uwana, irin kamar irin wajen yin transfer. Kamar yadda wani zai ce maka ga don Allah bari wani zai turo maka kuɗi ka bani. Saboda yanayi na rashin tsaro da muke da shi da halin da ƙasar take ciki. Ni shawarar da zan ba masu abokaina masu irin wannan sana'a, sai mun buɗe idanu, mun kula, mun san wanene za mu ba account mu. Saboda zai iya zuwa ya je ya yi wani haraka na mara kyau wanda ba fata ake yi ba. Kaga akwai 'yan bandit, akwai masu kidnapping ɗin mutane. Mutum zai yi amfani da account ɗinka a turo kuɗi a cire ka je ka bashi ba ka san shi ba. Kaga daga an tashi aka je bincike ya zo, aka zo aka cimma kai ɗin ne ka kasa kawo mutumin da ka kai ne. To kaga ya sha faruwa ga wasu wurare amma mu bai zo muna nan ba.
Kamar ya taɓa faruwa da wani ne ko kai?
Amma muna samu. Kuma muka je banki da yake da banki muke haraka direct sukan ƙara wayan muna da kai akan irin waɗannan. Kuma sukan tambaye mu da mu dinga kula duk mutumin da muka ba account ko kuma ya zo ya sa kati ya cire mu ɗauki record da suna da komai da number. Ko da bincike ya zo ta nan za ka san inda yake. Kaga za ka iya ba da number shi abun zai zo maka da sauƙi sauƙi. Amma ka san irin wannan abu yanda sha'anin ƙasar mu yake dole sai mutum ya kiyaye wasu abubuwa. Eh.
Misali, kai akwai wani abu da ya taɓa faruwa da kai a wannan sana'a marar daɗi?
Eh to gaskiya ya sha faruwa. Amma ni yanda ya faru da ni, da nika na kai ga na fara matakin ta kai ga har ina canja dala. So na fara wani rana bana nan na fita sai wani customer ya zo yana nema na. So sai cimma ƙanina. Ƙanina dai bai bashi fuskan su yi ba. So da ya je na dawo kamar irin shirin ƙarfe 2 sai ya zo min da $200. So matsalar da aka samu a wurin sai na canja mishi. Na bashi a lokacin tun tana 50,000 da wani abu dala 100. Sai na bashi kamar naira 100,000 tsakanin 105,000 ko 110,000. So dama akwai mutanen da nake haraka da su a Zanfo. Daga na samu zan je in kai musu ni ɗan abun da na bi cikin ɗauko in dawo da kuɗi na ci gaba da haraka. So ko da na je sai aka tarar da fake ne. To cikin ruhin asirin Allah wurin mutanen sun san ni muna haraka da su. Kaga da sabon fuska nake a wurin da dole za a tsare ni wurin nan. Za a ce mu ne masu cutar mutane irin wannan. So da yake wayanda muke haraka ne yau da kullum sai suka ce mini Malam Jamilu, jin dai wanda ya baka wannan kuɗin baka bashi kuɗi ba. Na ce gaskiya na bashi kuɗi. Sai suka ce gaskiya fake dala ya baka ba mai kyau ba ne. Shine na farko. To sai kuma na biyu irin wani zai iya ce maka irin yadda. Sai mutum ya ce na tura ma kaza ka bani. Na ce ban gani. A ka bani za ka gani. To irin wannan in kai wasa zai zama bashi daga bashin ma ka rasa kenan.
Masu kallo da sauraro, kada ku shafa dai shirin kasuwancin zamani ne kuke sauraro tare da kallo daga nan gidan talabijin na Tozali da ke nan babban birnin tarayya Abuja.
Tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, kuma a daidai wannan gaba muna tattauna ne da Jamilu Ibrahim wanda aka fi sani da suna OC, mai sana'ar POS ne kuma yana sana'ar motoci a nan babban birnin tarayya Abuja. Ku dakate mu, idan muka dawo za mu ci gaba.
Ku kasance tare da shirinmu na Kallabi a kowane ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na yamma. Haka kuma za mu sake maimaita muku shirin da misalin ƙarfe 12 na rana a kowane ranar Lahadi.
Masu kallo da sauraro, barkanmu da dawowa, kuma a daidai wannan gaba shirin kasuwancin zamani ne kuke sauraro tare da kallo tare da ni Muhammad Suleiman Yobe, kuma muna tattauna ne da Jamilu Ibrahim Osi, mai sana'ar POS da kuma motoci a nan babban birnin tarayya Abuja. Malam Jamilu, kafin mu je hutun rabin lokaci, muna magana akan abin da ya shafi sana'ar nan taka ta POS. Kamar za ka iya cewa misali ya batun nasarori da ka samu a wannan sana'a?
Gaskiya nasarorin da na samu akan wannan sana'a suna da yawa. Gaskiya bayan da wani abu da zan iya cewa sai dai in ce alhamdulillah. Ko ba gaskiya ba. Saboda akwai nasarori da yawa gaskiya a cikin shi. Saboda a bayanin da nake maka yanzu, duk wasu 'yan abu da ba su taka karya sun karya ba a cikin wannan shagon nake yin shi. Kuma irin nasarori na rayuwa wayanda ake ɗan adam zai irin bugu gaba da shi, kamar irin aure, wajen zama, ka gane? To duk wannan sana'an ya bani shi. Gaskiya.
Kamar misali yanzu idan wani yana jin ka kuma ya ji yana so zai fara wannan sana'a, za ka ce masa ya fara ne?
Eh to, in mutum na da ra'ayi, na shawarar da zan ba a nan shine ya je ya san menene sana'an tukuna. A tashin farko ni shawarar da zan ba shi, kada ya je ya zuba abin da yake da shi a matsayin kawai ni ina da kuɗi, na kwaso kuɗi zan je in yi POS. Je ka san sana'an, in ka santa, abin da nake nufi a nan a saninta, ka sanya abin ke tahiya, ka san menene challenges ɗin. So kaga in ka san shi, ka riga ka san shi, in ka zo ka zauna ka fara, to duk wani abu da zai zo maka zai zo maka da sauƙi. Irin yaudara yaudara da ake ma mutane, irin cutar da mutane da ake haka, kaga duk zai zo maka da sauƙi. Hankalinka ba zai tashi sosai ba. In abun ma ya zo, ka san cewa yes, an dai samu sa'an ka ne yana ciki. Shine tun farko ka san na gaya maka da cewa akwai risk, kuma dole sai ka ɗauke shi a matsayin abokin tafiya. To kaga in ka je ka zauna ka san sana'an, ka santa, to duk abun da ka zuba ciki, ko da ma ka zo ka samu damuwa, Allah zai kawo maka wannan abun da ka rasa ta wani gefe.
Amma misali yanzu wani da yake sauraron ka yake so ya fara wannan sana'a, kamar da nawa ya kamata ya fara a daidai wannan gaba?
Eh to, gaskiya sana'a ce wadda ke ko da 100,000 za ka iya farawa.
Ko da 100,000?
Ko da 100,000. Na san mutane da dama waɗanda suka zo suka fara wannan sana'ar da kamar irin naira 100,000, 150,000. Kuma yanzu in ka je za ka iya cin musu da ƙasa ƙaramin abu, za ka ci musu da 400,000 ko 500,000 nasu na kansu.
Yanzu haka. Amma misali idan mutum yana da wannan sana'a kuma sai misali ya kawo wani misali wajen, kana ganin ba zai kawo masa matsala ba?
Eh to, abu na farko kawo wani zai iya kawo matsala kuma zai iya gyara sana'a. To abu da mutum ya kamata, mataki na farko da za ka yi shine za ka nuna ma mutum na farko ga wannan sana'a kyakkyawan mu'amala tana ba da taimako fiye da yadda mutane ke abin nan.
Ya batun sana'ar motoci da ka fara, ya aka yi ita ka fara?
Eh to, sana'ar mota gaskiya da yake ina da abokai da dama da ke yi, ƙannai da yanni suna yi. So gaskiya ita sana'ar mota ba na sa kuɗi ne na fara ta ba. Ko ba gaskiya ba. Ina bi ne ina gani yanda ake yi. Kuma wani lokaci bi yanda ake yi ɗin, ka gane? Yanda ake yi ɗin da kake gani yanda ake, kaga kamar irin su SK. Kaga ya riga ni fara wannan sana'a ɗin. So kuma irin yanda na ga suna yi mu ma sai irin ra'ayi ya ce to bari ka, sai na ce bari in faɗaɗa abun. Sai ina bin ire-iren su, akwai irin su Ibrahim Kuki, muna kiran shi Iroro. Akwai irin su wasu ƙannenmu irin su Alhaji Abdulrahman Mazaje, irin su Jafar Bakura, irin su Safiyanu Ɗan Kumfa. So ire-iren su wayanda yake Ƙannan mu ne, amma yanzu kamar sun zama kamar irin ubannin gidanmu, saboda wurin su mukan je mu nemi. In ma muna da kasuwa, za mu je wurin su mu nemi abun suna da shi a ba mu, mu je mu yi kasuwa mu samu wani abu. Ka gane? So ni shawaran da zan ba da duk wani wanda ke da ra'ayi na sana'ar mota. Ka san wanda zai iya cewa kai bari in kwashi kamar yana da miliyan 10 ko 20, bari in je in fara yin sana'ar mota. To ni shawaran zan ba mai irin wannan tunanin. Gaskiya ni shawaran zan ba shi shine ba kwaso kuɗin ya zo ba. Ya je ya san sana'an tukuna. Ka je ka santa, ka bautu mata. In ka bautu mata, ka santa, ma'anan ka santa, ka san me za ka saye, ka san nawa za ka so shi. Ka gane? Sannan ka san menene ya kamata ka mishi, sai ka samu abun da kake buƙata a ciki. To amma yanzu ga na zo na da miliyan 10 ban san komai ba, kawai na ga mota an ce mini miliyan 5, na ɗauka na sayi biyar, na je inda zan sayar aka fara ta mini miliyan 3, kaga akwai matsala ai. Ka gane? To amma in na santa, ka santa yanda ya kamata ka yi ta, tunda in ka je za ka duba abu ne, za ka duba, sai ka dube shi ka gani darajan shi ya kamata a matsayina na dila in saye shi nawa. To abun da zan sayi daga nan wurin duban da ke mata nan zan dubi me ya kamata in saye ta, sannan zan fara tunanin me ya kamata ta bani, duk da yake bayarwan Allah ne yake bayarwa. Wani lokaci za ka je kasuwa abu kana tunanin za ka iya samun kuɗi da yawa, sai ka zo kasuwan ta zama wata iri, sai ka ma kana neman ka hita ne kawai, kuɗin naka ma da ka sa ka sayi da abun nan su dawo. Wani lokaci har faɗuwa muna ɗauka. To amma za ka ga wani zai duban kawai duk wanda ke sana'ar mota shi kullum samu yake. To shi yasa ni ina ba duk wani mai irin ra'ayi ya zo ya fara, shawaran shine a rayuwa komai akan fara shi, akwai daga inda akan fara shi har aje inda ake so aje. To sana'ar mota tana buƙatan ka san ita motan wane ne ita, sannan me na sayi ko sannan me ya kamata in mishi ya dawo hayyacin shi in sai da shi yadda nake so.
A ita wannan sana'a ta motoci misali tana buƙatar sai mutum yana da kuɗi kenan sosai?
Gaskiya ne in zan ba da shawara, shi yasa ka ji na fara maka da cewa mutum ya san menene zai yi. Ko ba gaskiya ba, ba kowa ne ke da ƙarfin da zai je sai ya samu. In ma ba ka da shi, kaga za ka ce ba za ka yi ba kenan. To amma ni shawaran da zan ba mai ra'ayin yi, kaga kamar mu abin da ya sa abun ya zo muna da sauƙi shine, ai in ka dubi duka mu'amalolin da na ce maka na fara kamar duk ita motar ne. Na fara daga car wash, daga car wash na koma taxi, daga taxi ɗin dai duka harkar mota ne. To kaga wannan a little experience da nake da shi, ɗan ƙanƙanin sani da nake da shi akan mota zai taimaka mini wajen in naje zan san mota ga lahiyayya ne?
akan mota,
A'a ba lahiyayya ba ne, a'a lahiyayya ne. A'a wannan tana da kyau da ya kamata ka saye ta ta baka abin da kake wannan. Tunda da dama za ka ga wasu dilolin za su tambaye ka zo taya ni duba, saboda an san kana da ɗan ilimi a kan shi, sani a kan shi.
Ka yi direban, kai tsohon direban taxi ne, ka yi wannan ɗin mota misali. Ya rufin asirin sana'an nan yake?
Na tuƙin mota?
Taxi, eh.
Gaskiya shi ma ba laifi wallahi. In dai har za ka riƙe gaskiya da amana, wallahi a tuƙin ta ma ɗin za ka iya yin naka. Don akwai su da dama waɗanda suka samu nasu a cikin tuƙa na wani ɗin. Saboda a lokacin da muke tuƙa a sati naira 15,000 muke ba mai mota. To a satin nan cikin ruwan asirin Allah ka yi lissafin a ce kullum za ka iya samun 5,000 a kwana 7. Kaga ka samu kuɗi ba laifi kamar irin 40,000 ko 35.
35.
Ka ba mai mota naira 15,000. Kai kana da nawa?
25.
To in har mai motar nan zai iya tarawa 15,000 biyar ɗin nan har ta kawo mai wata, kai a matsayin ka na mai tuƙa da ka tsira da 20, ai sai ka ƙoƙarin tanadi yadda za ka aje 15 ka sa biyar a aljihunka.
Tunda za ka iya ajiye ma, za ka iya cin biyar ka ajiye 20, tunda 25 ne naka.
Ai shine, eh shine nake magana. Na ce ka to kaga in yana tarawa kana tarawa misali, lokacin da zai ce zai canja wata ya canja maka, kai ma za ka iya sowa ka ce to mai gida cikin arzikin da Allah ya maka, ni ma Ubangiji ya taimake ni na samu. To a ba wani shi ma ya ci abinci, ni ma bari in riƙe nawa har Allah ya taimake ni in samu kilan ƙaro wata wani ya zo ya ci ƙarƙashina.
Exactly. Kuma kana ba mutum shawara idan da dama yayi.
Ne inda dama yanzu abin da zan gaya maka yanzu, yanzu dukan mu nan yanzu Malam Suleiman wani hidima zai iya kama ka wanda ke dole sai ka hau taxi.
Suleiman.
Yanzu daga nan studio ɗinka in ka ce za ka je kila wurin wuraren Garki ko Gwarinpa ko Maitama. In ka kira ɗan taxi daga nan ka ce ɗauke ka ga inda kake so ya kai ka a matsayin drop, zai iya cajin ka naira 4,000 ko 3,500 saboda yanayi na mai da muke ciki yanzun nan. Ka gane?
To irin waɗannan in ka ta lissafi lissafi yau kamar irin ka ya ɗauki ₦5,000 a hannunka, ire-iren ka nawa zai ɗauka? To yanzu abin maganar da nake gaya maka, ɗan taxi yanzu haka a wanga magana da muke, a rana za ka iya cimma wani yana lissafi, na samu 50,000 yau, na samu ₦40,000 A rana ɗaya ana samu.
A rana ɗaya.
Kuma a sati za ka ga yana aje ₦25,000 ne ko 30,000 ma mai mota.
Ya batun misali matasanmu na yawanci da muke kalla shi ne za ka ga mutum in yayi karatunsa ko diploma ko digirinsa zai tsammaci sai ya jira ya samu aiki. Kai me yasa baka jira ba?
Eh to gaskiya ka san kowa da irin tunanin shi, ko ba haka ba? Ni gaskiya bari in gaya ma, ka san rayuwa yanda ka so ta wani lokaci ba za ta je maka haka nan ba. Ni tun farko abun na so in karanta tun karatu na ma, tun ina secondary school, ni accounting na so in saboda ina sha'awan aikin banki. To da Allah bai kaddara haka nan ba, karatun ma a wannan lokacin sai ta tsaya matakin secondary school. Ko?
Na'am.
Da aka zo nan kuma wurin buge-buge, Allah ya bani daman da yake ne tunanin ina son dai a ce dai na dai ɗaga ma wannan level ɗin da nake koya ne. Na wucewa na je na yi diploma. Da na je diploma ma abu na nema in karanta ban samu ba, aka bani business, na ce duka dai hanya ɗaya ne na ɗauka. Kuma kaga ɗin yanzu bakin gwargwado cikin irin ɗan karatun da ka yi kana haɗawa da kuma irin abubuwa da yake na abun da zaka gani physically a hili, kana ƙarawa cikin abubuwan da ka sani, sai a gana ta samu. Ni ba ni da ra'ayin zama in yi aiki. Na yi aiki, na san yadda aiki kana ma wani aiki yanda yake, da kuma yanzu ni ina zaman kaina zan iya karantar da wani ma akan irin wannan ilimin na zama aiki da zaman kanka. Saboda kowane ina da ɗan ƙanƙanin sani akan shi bakin gwargwado. So ni shawarar da zan ba masu irin wannan tunanin, neman jiran ka samu aiki ba laifi ba ne. Amma ka zauna zaman jira kawai ba aikin bai zo ba, sannan ba ka da wani sana'a da kake yi, gaskiya kana cutar da kanka ne. Kuma kana cutar da na baya gare ka. Misali irin ƙannai, 'yan uwa ko kuma iyaye. Za ka kai lokacin da iyaye sun gaji, aikin bai zo maka ba. Duban su kai da suka yi wahala da kai aka samu kai karatun nan ka taimake su, to aikin bai zo ba. Sai ka ce sai aiki ya zo za ka taimake su. To ni shawarar da zan bayar gaskiya, ya kamata matasa mu dage wajen sana'a, yin sana'a. Kuma wani sirri da haske da ba su sani ba akan yau, duk wani wanda ke sana'a yake kasuwanci, wallahi tallahi barin gama Malam Suleiman, duk irin ka zaunar da shi, ni ka gare kamar iri na ƙaramin ɗan kasuwa haka. Yanzu yau ka zaunar da ni ka ce duk wata zaka bani 200,000 ko 300,000, gaskiya ba zan yi ba, ba zan ɗauka ba.
Me yasa?
Saboda zan ga ka tauye ni.
Zai iyakance maka arzikinka.
Eh, ka gane? Me yasa na ce ka tauye ni? Saboda yanzu irin ko lalurori irin na abubuwa irin banda naka na iyalinka da kanka. Irin 'yan uwa da ke jiranka, akwai mai kuɗin makaranta, akwai mai sana'o'i da yake koyo wanda yake kana biya, ko kuma wani ɗan buƙatun shi da yake buƙata na yau da kullum da yake ce zai tuna ce ai yana da wani ɗan uwa. Yanzu sai kira ni ce mai bari sai wata an sallame shi sai na samu albashi. Ka san mu nan kamar waɗanda muke zaune cikin garin Abuja haka, kamar cikin ni'ima, ba ma ka muna cikin ni'ima. Sai ka je ƙauyuka inda muka hito, in ka ga irin halin da mutane suke yau, to dole ka tausa. Wani ma ya kira ka dole duk yanda za ka yi sai ka yi abun nan. To ni shawarar da nake ba matasa 'yan uwana, maganan zama ba namu ba ne. Lokacin zama ya riga ya ƙare. Yau aiki a ƙasar nan yana da ɗan banzan wahala. To ya kamata mu jajirce mu shiga kasuwa mu nema. In aiki ya zo sai mu duba. In aikin aiki, in kuma kasuwancin sai mu ba wani wannan daman ya ci gaba da aikin.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo kenan a shirinmu na kasuwancin zamani, wanda a daidai wannan gaba muka tattauna da Jamilu Ibrahim wanda aka fi sani da suna OC, kuma mai sana'a POS ne da kuma mota a nan babban birnin tarayya Abuja. A madadin shi bakon da muka tattauna da shi da kuma abokinsa wato Shu'aibu SK, ni Muhammad Suleiman Yobe da na shirya na gabatar da ke samun kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon wani sabon shirin namu.